One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sakandare masu shekaru 15 da laifin sata. Ɗaliban an kama su ne a daidai lokacin da rundunar take ƙoƙarin daƙile ayyukan ɓata gari a faɗin jihar Bauchi. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi, SP Ahmad Muhammad Wakil, shi ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai. Yana mai faɗin cewar a ƙarƙashin rundunar daƙile ayyukan ɓata gari da ke da alaƙa da fashi da makami a wani shagon sai da waya a kasuwar Wunti aka samu nasarar kama yaran. Bisa cewar sa, mai shagon ne ya kai rahoton cewar yaran sun sace masa wayoyin salula guda 100, MP3 guda 75, batiran waya guda 50 da memori guda 50. Kakakin rundunar ya kara da cewar da samun rahoton faruwar lamarin, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin tura wata tawagar bincike ƙarƙashin jagorancin Hamza Sadiq da Adamu Ahmad suka samu nasarar kama waɗanda ake zargin da ke makarantar Bakari Dukku. A lokacin da suke amsa tambayoyi, sun tabbatar da cewar sun balle makullan shagon da wanda ya ba su damar shiga shagon da yin awon gaba da abubuwan da ake zargi su da sacewa. Kakakin rundunar ya tabbatar da cewa za a tura yaran gidan gyaran hali na yara bayan an kammala bincike da kuma kwato kayayyakin da suka satan.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.